أسباب قطيعة الرحم ترجع إلى ثلاثة: الفقر من الفاضل، والحسد من المفضول، والجهل بينهما. Inuwa kudubar mu ta yau ta fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya sanya dare da yini suka kasance masu shuɗewa don ya zamanto wa'azi da tunasarwa ga mutumin da ya nemi ya wa'astu ko ya nemi ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma Allah shi ne wanda yake biyar da sauƙi bayan tsanani. Haka kuma shi ne wanda ya sanya kowane abu duk yadda ya kai kololuwa to yana da ƙarshen karewa. Duk yadda al'amari ya girmama yana da lokacin da yake karewa. Allah shi ne wanda ya umarni kar a bauta ma kowa sai shi kaɗai. Ya kuma yi alkawari duk mutumin da ya kiyaye haƙƙin Allah a wajen bauta, shi kuma ya yi masa alkawari da aljanna matsayin makoma. Ina da amincin Allah su tabbata ga wanda Allah ya faranta a yi masa da'a, ya kuma sanya bin shiryarsa da yi masa da'a da bin umarninsa nan tsira take, kamar yadda kuma ya tsawatar ya hana daga asaba masa. Ina da amincin Allah su bibiye wannan annabi da iyalan gidansa, sahabbansa waɗanda suka yi riko da sunnarsa, suka shiryar bisa shiryarsa, da duk wanda ya biyo bayansu da kyautatawa. Ba haka ba za mu gushe muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, wanda da ni'imar sa ne duk kyawawan ayyuka ko kyawawan al'amura suke tabbatuwa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar buɗe masallatai na Juma'a bayan rufe su. Domin kasantuwar a baya ko da kasantuwar satin da ya wuce an yi da wancan satin da to, amma duk sanda aka yi bisa takoki ko sati mai zuwa a yi ko ba a yi ba. Amma yanzu sai Allah madaukakin sarki cikin hukuntawarsa ya hukunta waɗanda suka ba da umarnin da a rufe masallatan, kuma aka ce a buɗe. Haka nan kuma da kasuwanni wanda da al'amura sun tsaya, kai kawo sun taƙaitu, manzu lamura sai suka fara tasowa, suka fara farfadowa, wanda ko shakka babu lamarin da ya shafi kasuwanci ko hanyar samu a rayuwa da lamarin da ya shafi ibada, wannan su ne abin da mutum mai imani yake ginuwa a kai. Dan masallaci gurin bauta nan ne aljannar mumini. Dan mumini ba inda za a yi riƙa samun natsuwa da kwanciyar hankali matuƙar bai riƙa zuwa masallaci, musamman cikin abubuwan da Allah ya wajabta ba. Ya zamanto janye wannan musibar ko kuma samun sauƙin wannan musibar sai zamanto abu ne da zai ƙara kwantar da hankalin mai imani. Haka kuma abin da ya shafi hudar kasuwanci, saye da sayarwa, shi ma lamari ne da rayuwa ba za ta tafi ba sai da su. To lokacin da mutum ya zama to ibadarsa ta samu tawaya, hanyar rayuwarsa ma ta samu tawaya, ko shakka babu mutum yana cikin wani lamari. Amma Allah madaukakin sarki ya kawo sauƙi cikin waɗannan lamurra, wanda dama kuma su ne asalin abin da Allah ya ba da umarni a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, in an idar da sallah, fantashiru fil ardi, ku tafi a ban ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku ta neman falala Allah. Mana bayan kun ga ta ibada kuma ku je ku nemo arziki. To da waɗannan abubuwan sai suka zamanto al'amarin da suka ai zamanto al'amari sun kasa, saboda al'amarin ya tsanantu. Muna godiya ga Allah akan wannan ni'ima. Fatan mu Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara mana daga cikin ni'imominsa, musamman tun da har yanzu al'umma suna ƙara buƙatuwa na samun zaman lafiya, musamman in muka kalli yanayin da yadda jihar mu take. Al'umma tana buƙatuwa zuwa ga samun kwanciyar hankali, al'umma tana buƙatuwa zuwa ga samun yalwar arziki. Domin har yanzu waɗannan abubuwan nema ne. Muna fata Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ni'imta mu da su. Domin ko shakka babu, kamar yadda muka ce, wannan samun sauƙi ne, amma har yanzu akwai al'amura, akwai al'ummar da har yanzu ba suna cikin yanayi na a sanya su cikin addu'a. Da zo ne yake turo mun firar da aka yi da wani a yankin Faskari da da safe, na yanayin yadda suke bayanin halin da suke ciki na ƙoƙari suke yi su yi hijira, suna tunanin ɗan uwansu da danginsu ina za a tafi da su. In su dan kansu ne sai mu ce ya tafi, namiji ne ko ina ya samu makansa sai ya fake, amma tare suke da ƴaƴaye da mataye da iyaye, ina kuma za a sanya su? Wanda muka ko cikin satin nan irin yadda wasu mutane guda biyu da suka aka kashe, musamman kuma manya shugaban fati na Batsari da hakimi na ƴan tumaki. Mun ga irin haka har yanzu dai akwai buƙatar ƙasa mu dage da addu'a, saboda akwai ƙarancin zaman lafiya da kwanciyar hankali, ko shakka babu. Muna fata Ubangiji Allah ko sarki ya ƙaro mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ya ku bayin Allah, Lalle abin mu gode ma Allah ne, sai Allah ya karo mana. Dama haka Allah ya ce: la in shakartum la azidannakum wa iz ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ubangijin ku shele in yayi muku ni'ima kuka gode, to zai kara mu. Allah, mun gode da wannan ni'ima da kai mana. Ubangiji Allah, ka kara mana. Sai dai ya ku bayin Allah, mu sani cewa daga cikin al'umma akwai wadanda suka yi ma Allah alkawari, alkawari bilisanil maqal aw bilisanil hal, ko dai alkawari ta fatar baki, sai Allah, in ka yaye mana wannan kunci, in ka yaye mana wannan damuwa, in ka yaye mana wannan kashe-kashe, in ka yaye mana wannan matsi, Allah, za mu zama to nagartattu. Wasu sun faɗa da fatar baki, wasu sun faɗa da halayensu da jikinsu da yadda suka nuna cewa sun tuba, kuma Allah ya fara yayewa. Saboda haka ya ku bayan Allah, kar ku karya ma Allah alƙawarin da kuka yi masa. Wa aqu bi ahdillahi idza ahadtum, ku cika ma Allah alƙawarinsa idan kun yi alƙawari. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kar ku kuma warware rantsuwa bayan kun karfafe ta. Wa qad ja'altum Allah alaykum kafila, bayan kun sa Allah ya zama to mai lamuni akan wannan alƙawarin da kuka ɗauka. Kuma Allah madaukakin sarki ya alamu ma tafa'alu, yana sane da aikin da kowa ke yi. Allah ya ce dan haka wala takunu kallati naqadat ghazalaha, kar ku kasance kamar wadda ta kwance kullun zaranta min ba'd quwwatin, bayan da ta riga ta kulla shi an kasan, sai ta dawo kuma tana warwarewa. Tattakiduna aymanakum dakalan bainakum, kar ku riki wannan rantsuwar da kuke da alƙawarin da kuka yi Allah ya zama hanyar shigar da barna a tsakanin. Allah madaukakin sarki ya ce an takuna ummatun hiya arba min umma, da ya zama wata al'umma ta fi wata al'umma ci gaba. Ma'ana har yanzu abinda Allah yake tsawatarwa, duk da lamari ne da ke maimaituwa har kullum, akwai mutumin da sai ya ga tsanani sai ya koma wa Allah, lokacin da ya ga sauƙi sai ya ƙara kangarewa. Akwai wanda kuma lokacin da zai ga tsanani sannan zai ta amfani da wannan damar cewa kila masu mulki sun kasa, mahukunta sun kasa, yanzu kuma sauƙi ya fara faruwa, kila saboda ba kuma tafiya shi ba ne, sai kuma ya koma ba haka yake so ba, saboda so yake ta ɓata. To shine wannan Allah ce kar ku kwance alƙawarin da Allah. Kowa ma'ana da irin damar da yake akai ya tsayu akan irin wannan damar ta alƙawarin da ya yi ma Allah, kada ya dawo daga baya kuma ya kwance wannan alƙawarin. Allah ya ce lallai ubangijin ku yana ba ku zai ba da labari ranar tashin kiyama cikin duk abin da kuka kasance kuna saɓani akai. Da haka nagartattun bayan Allah sukan kusanci Allah ne a lokacin tsanani da lokacin yalwa, lokacin zaman lafiya da lokacin tashin hankali. Kuma bisa ka'ida ne, Allah baya sauko musiba a cikin al'umma sai in al'umma sun aikata abin da ba daidai ba. Kuma lokacin da al'umma suka koma zuwa ga Allah, Allah yana ɗauke musu wannan fitinar da ya jarabce su da ita. Yasa babban abin da ya zama wajibi ƙalubale akan al'umma shine al'umma su kalli wani irin laifuka ne suka yi ma Allah a baya da Allah ya jarabce su da irin wannan, sai al'umma su tuba daga wannan aikin da suke. Ko shakka babu abu ne sananne, mun ga yadda ɓanna take ta yaɗuwa a wannan ƙasa, ɓanna iri-iri, ta shirka, ta kashe-kashe, ta sata, ta ayyukan ɓanna mabambanta, zinace-zinace, fyaɗe, wanda yanzu kusan abubuwan da ake ta al'amura ne da suka jawo fushi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na daga cikin babban abin da kuma ke jawo fushi na Allah, wanda kuma al'umma suke aikatawa ba tare da sun ankara ba, shine yanke zumunta. Yanke zumunta da ke tsakanin al'umma. Shi yasa wani malami ya ce bayan ibada ta sha'airiya, ibada haƙƙin Allah, to a cikin haƙƙin mu'amala babu abin da ya kai sada zumunta girma. Ma'ana in ka cire haƙƙin Allah, duk a zamantakewar al'umma babu abin da ya kai sadar da zumunta girma. Shi yasa Amr dan Dinar ya ce bayan tsayi da abin da yake farilla, babu abin da ya kai girman lada fiye da mutum ya yi tafiya wajen sadar da zumunta ga ɗan uwansa. Saboda sadar da zumunta wani alkhairi ne da tun a duniya wanda yake sadar da shi yake cin moriyarsa, sannan kuma sai ya koma lahira kuma ya ga sakamakon kamar ba a taɓa, kamar bai ci rabon shi a duniya. Shi yasa ko shakka da ya ku bayan Allah, al'umma muna rayuwa cikin wani yanayi na yanke zumunci a tsakanin gami da girman da ke cikin zumunta, don ya ishi zumunta girman daraja yadda aka gwama ta da sallah, aka gwama ta da azumi. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari ya ce wani balaraban kawai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bisa hanyar tafiya sai ya taho gurin Annabi, yana riƙe da akala ko linzamin taguwarsa.
Sai ce ya Rasulallah, ya manzo Allah, ko kuma ce ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad. Sai ce ba ni labari da abin da idan na aikata shi zai kusantar da ni zuwa ga aljanna, ya kuma nisantar da ni daga wuta. Sai annabi ya shiru, sai kuma ya daga kai ya kalli sahabbansa. Sannan sai annabi ya ce an datar da kai kuma an shiryar da kai. Sai annabi ya ce me kace? Ba da annabi bai ji ba. Sai annabi yana buƙatar ya nanata dan waɗanda kenan su ma su ji. Sai mutumin ya nanata, yana sa annabi ya gaya mai abin da zai kusantar da shi daga zuwa aljanna, ya kuma nesantar da shi daga wuta. Sai annabi ya ce ta abudullah la tushriku bihi shay'an, ka bauta ma Allah kar ka sake kai shirka da shi da komai, wa tuqimus sala, ka kuma tsayar da sallah, wa tu'ti zakka, ka kuma bayar da zakka, wa tasilur rahim. Annabi ya ce ka je ka sadar da zumunta. Sai annabi ya ce masa da'in naka, annabi ya ce ka rabu da taguwa, mana kada halin tafiya ko abin da shi zai shagaltar da kai daga sadar da zumunta. Annabi ya ce ka rabu da shi, ka je ka sadar da zumunta. Ma'ana in kujera ce, in wani abun a zo a gani ne, in mukami ne, in abun hawa ko ma menene, kada wannan abun ya raba ka da ƴan uwanka da danginka, kada ya datsar da zumuntar da ke tsakanin. Wannan kuma hadisi ne tabbatacce da ke cikin Muslim. Sannan ya tabbata ya isa ya nuna mana girman da ke cikin sadar da zumunta, cewa sadar da zumunta tare take da imani da Allah da kuma ranar lahira. Da annabi ya faɗa a hadisin Bukhari, annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, bal yasil rahimahu, ya sadar da zumuntarsa. Na isa ya nuna mana girman da ke cikin sadar da zumunta, cewa duk wanda ya sada ta, to Allah zai sada shi da rahamarsa. Duk wanda ya yanke ta, Allah zai yanke shi daga rahamarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya rawaito. Annabi ya ce ar-rahma, ita ar-rahim zumunta, annabi ya ce an tsago ta ne daga ar-rahman, daga sunan Allah. Allah kuma yake cewa man wasalaki wasaltuhu, Allah ya ce duk wanda ya sadar da ke, ni kuma sai na sadar da shi da rahama kenan. Wa man qada'aki qada'tuhu, Allah ya ce wanda kuma ya yanke ki, Allah ya ce ni ma sai na yanke shi. Shi yasa ɗan wana daga haƙƙin zumunta ba ana gabatar da shi ne a addinin musulunci gabanin a gabatar da haƙƙin marayu, gabanin a gabatar da haƙƙin miskinai, gabanin a gabatar da haƙƙin matafiya. Shi yasa ba Allah madaukakin sarki ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka me za su ciyar. Sai Allah ya ce kul ma anfaqtum min khairi, ka ce duk abin da kuka ciyar na alkhairi wanda ya saura gara basa rago ko mun kankanta ko yawa, bari walidai, ku ba mahaifa, wal aqrabin, ku ba ƴan uwanku na kusa da ku, wal yatama, ku ba marayu, wal masakin, ku ba miskinai din, wa ibn sabil, ku ba matafiya din. Haka nan wani gurin Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ka ba makusanta, ku ba makusanta haƙƙinsa, wal miskin wa ibn sabil. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a hadisin Imam Ahmad, Annabi ya ce sadaqatuka alal miskini sadaqa. Annabi ya ce in ka ɗauki sadaka ka ba mabukaci, Annabi ya ce kana da ladar sadaka. Sai Annabi ya ce wa hiya ala zirrahim tintani. Annabi ya ce amma in ka ɗauka ka ba ɗan uwanka na kusa, Annabi ya ce lada biyu za ka samu, sadaqatu wasilatu, ga sadaka sadaka za a baka, ga kuma ka ƙara ƙarfafar yan uwantakarka da wannan wanda ka ba. Shi yasa ba wani ya zo ce manzo Allah ina da dukiya wa zan ba? Annabi ya ce ka ba makusancinka. Ya ce sai wa? Ya ce mafi kusanci gare ka. Sai annabi ya lissafin al-aqrabu fal aqrab. Annabi ya ce mafi kusa da kai in ka tashi ka fara da na kusa da kai, sai mai bi masa, sai mai bi masa. Kada al'umma kana ta suna zagaye da kai, Allah ya yi ma rufin asiri, amma ka ki kai wa kowa cikin yan uwanka makusanta. Ka tafi daji ana ce ma sarkin kyauta, sai da wanto ba gaske ba ne ba, riya ce ake yi. Ga makusantanka a jikinka, ga ƴan uwanka na sadarwa, baka sadar da zumunta tare da su ba, ka kuma tafi daji kana ƙoƙarin sadarwa. Shi yasa ma hadisi ya tabbata wanda Imam Bukhari ya kawo a cikin sayin littafin sa a ƙarƙashin kissar Abu Ayyub Abu Talha Lokacin da Allah ya saukar da ayat da ke cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Imaninku, da'arku ba za ta taɓa tabbatuwa ba, imaninku ba zai cika ba sai kun ɗauka daga cikin abin da kuke so kun bada. Ana ai a ga ƙarfin imaninku, ba sai ka gama da abu dama za ka yar ka ce zo ka ɗauka, yanda ma kawai ya ce a'a kai ma ba abin da za ba shi Allah yake so. Abin da kake so, kake sha'awa, kake ƙauna, shi za ka bada, ka ce ni ma na bada wannan saboda Allah, sai a gane cewa to da gaske kake. Sai Allah ya ce to imanin ku bai tabbata sai kun yi haka. Lokacin da wannan ayar ta sauka, sai Abu Talha ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya ce wallahi ya manzan Allah, duk cikin dukiyata wannan gona ta Bairaha ita ce mafi soyuwa a gare ni. Aka ce wani katon lambu ne, kuma lambun sai zama to kamar yana da hannun riga da masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma masallaci lambun ga dabinne, ga rijiyar ruwa, ga itacen shaƙatawa, ga abubuwan ci na kayan marmari. Sai zama to Annabi da na sahabban shi sukan fito daga masallaci sai su ketara sai su shiga gonar Abu Talha, su ci, su sha, su huta, ga ruwan alwala, ga gurin sha, gona mai tsada. Ai abu zai tsada a ce cikin masallacin manzon Allah. Ya ce manzon Allah, duk cikin arziki na, duk cikin abin da na mallaka, na fi ƙaunar wannan. Amma saboda wannan ayar da ta sauka, dan in nuna ma Allah cikin abin da nake so zan bada, ya ce na ɗauke ta na bada ta sadaka saboda Allah. Ya ce manzon Allah ga ta nan, duk abin da za a yi da ita a yi, fata na Allah ya sakanta mun da wannan abu, ma'ana Allah ya bani madadinta na sakamakon lada maimakon wannan abu. Annabi ya ce baki baki, Annabi ya ce madalla madalla, Annabi ya ce Allah ya sa albarka, ya gama yi mai addu'o'i. Amma da Annabi ya nuna masa ƙarfin ƴan uwantaka da zumunta, sai Annabi ya ce an ansa, amma je ka ka raba ta cikin ƴan uwanka da danginka. Ka Annabi ya ce an karɓa ɗin, kuma Allah ya ansa, kuma annabin da aka ba ta biyu ya ansa. Annabi ya ce je ka cikin ƴan uwanka da danginka ka raba musu. A ruwa da Imam Bukhari ka aka ce sai aka raba shi cikin aqrabaihi wa bani Ahmad, ya raba ƴan uwansa makusanta da ƴaƴan ammominsa, ya raba tsakaninsu. Ka sai saboda mai Annabi ya mai haka dan a nuna masa muhimmancin ya bada da ƴan uwansa da danginsa. Shi yasa ya ku bayan Allah, in an ce sadar da zumunta, sadar da zumunta ba ya takaitu na sai ka ɗauki dukiya ka ba wani ba, dan kila wani ɗan uwan naka shi ma yana da rufin asirin Allah ya masa. Amma abin da ake nufi da sadar da zumunta shine kyautatawa zuwa ga cikin uwanka da danginka. Kyautatawa ta dukkanin dan abin da kyautatawa ta kunsa da wajejen in za ka iya kai alheri zuwa gare su, to ka kai alheri zuwa gare su. In kana iya ije wata musiba kar ta faɗa musu, to kai ƙoƙarin kange su daga musiba kar ta faɗa musu. Haka nan kuma an ce makusanta, to sun shafi farawa tun daga mahaifan da suka haifi mutum. Da yanzu al'umman mu yau muna rayuwa, akwai da shi kawai zumuntarsa da ta tsaya tsakanin 'ya'yan shi da matarsa. Akwai wanda in wani guri yake yana iya yin wata ɗaya bai ga mahaifinsa ba ko bai ga mahaifiyarsa ba, kuma ya san mahaifin ko mahaifiyar tana cikin buƙatar taimako, tana buƙatar kulawa, amma yana can bai san wani hali suke rayuwa ba. Ko ta waya a gaisa, akwai wanda zai iya share wata guda bai waya da mahaifinsa ko mahaifiyarsa, amma yana can bai iya daga safe zuwa dare bai ji wani hali gidan shi yake ciki, ƴaƴan shi ko matarsa take ciki ba. Wanda yadda kake jin da ƴaƴayen nan naka, kai ma san da kana ƙarami haka mahaifan nan ke ji da kai. Ko fita kai kai ne baka dawo gidan ba, za su fara tunanin wani hali kake ciki. Yanzu kuma ka girma ka manta da su kuma wani hali suke ciki. Shi yasa fara zumunta tana fara daga mahaifa da iyayen mahaifa. Dan wani kila yana ɗauka kawai mahaifan da suka haife shi ne kawai. A'a, iyayensu su ma in akwai kakannin su ma abin da ji ya sama yana cikin makusanta. Haka nan kuma abin da ya shafi ƴaƴa da ƴaƴan ƴaƴa, wa in nazalu, kuma koda sun yi ƙasa, tattaɓa kunne, ƴaƴan tattaɓa kunne duk suna cikin makusanta da Allah ya umarni yau da a yi musu kyautatawa. Haka nan kuma ƴan uwa, ƴan uwanka na haihuwa maza ko ƴan uwanka na haihuwa mata, kuma dukkaninsu wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda ake uba ɗaya ne, ko wanda ake uwa ɗaya ne, Baki ɗayan su dangi ne. Haka ƴaƴan ƴan uwanka maza da ƴaƴan ƴan uwanka mata, haka nan kuma abin da suka shafi ammomi, ƙannan mahaifi ko yayyan mahaifi, haka nan kaloli, ƙannan uwa ko yayyan uwa, wannan ba duk wajibi su ne ake ce ma dangi, su ne makusanta. Amma yau muna rayuwa akwai wanda gashi ga ƙanin mahaifinsa ba wata alaƙa tsakaninsu da shi, akwai wanda gashi ga wansa ko ƙaninsa ba wata alaƙa tsakanin shi da shi. Bal muna rayuwa a wani lokaci da musiba, Allah ya ƙara tsare mu, musiba ta yi musiba, yau akwai wanda tsakanin shi da ɗan uwansa ma ba a gama ba a jituwa, alaƙar ta yanke tsakanin ƙannin uba da mutum, zai buga ba yake da ƙanin uban shi, babu jituwa da ƙanuwar mahaifiyarsa. To wannan shine musibar da al'umma suna faɗawa, wadda mai girma ce, amma da al'umma kuma ba su ankara ba, gani ake ba bakin komai ba ne. Wanda wannan yana daga cikin abubuwan da ya zama wajibi a gyara. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yayi bayani ya ce laysa alwasil bil mukafi walakin alwasil alladhi idza qata'at rahimahu wa salaha. Annabi ya ce wai ba mai zumunta ba ne wanda in an masa ya rama, ma'ana ya ce ai ni ya daidai da ni, shi yasa Annabi ya ce a'a, mai sadar da zumunta shine wanda in an yanke mai shi yake ƙoƙari ya ce sai ya sadar da ita. Saboda mai? Saboda umarnin Allah. Allah ne ya umarni. Shi yasa farko suratul Nisa da Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katiran wa nisaa, sai ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, sai ce wal arham. Ku ji tsoron Allah wanda tasaaluna bihi, kuke hada junan ku magiya saboda shi. Wani dan Allah kai mun kaza, wani dan Allah ka bari, wani dan Allah taimaka ni. Allah da kuke yin haka, Allah ya ce wal arham, to ku ji tsoron shi, ku sadar da zumunta, kar ku yanke ta, kar ta ɓaci, kar ku lalata ta. To shi yasa sai aka ya ce mai sadar da zumunta ba wai wanda a yi mun irlama ba, wanda yau hatta a tarayyar tare yau wani wayau da al'umma ke sawa sun koma alaƙar su ko ta kyauta ce za ka ya koma musaki, ka ɗauko ka ba 'ya'yan wani, shi ma in ya tashi ya ɗauko ya ba 'ya'yanka, kar abin ma ya fita daga tsakanin kai ya zama to wani ya shigo cikin lamarin. Annabi ce a mai sadar da zumunta shine wanda in aka yanke shi sai je sadar. Ba ka cewa ni babba ne, tun da ƙaramin ya ki kula ni, ni ma bari in riƙe girma na. In shi jahilci ko rashin sani ya sa ko kuskure ko zuciya ko shedan ya ribace shi ya fi ƙarfin zuciyarsa, kai ka fi ƙarfin zuciyarka, kar ka bari shedan ya rinjaye ka. Ka sadar ko da da tawaya ne, wani assalamu alaikum muna lafiya, alal aqalli ka karya wannan lagon da shedan ke so yi amfani da shi ya ɓata tsakaninku. Ka sadar. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk duniya bai da tamka, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yakan taka ya je gidaddajin sahabbai shi. Annabi yakan taka ya je gidan diyarsa na Fatima, matar Sayyidina Ali, ba da ranar tsaka ba, wani lokacin har da daddare ma Annabi ya taka ya je. Wata ran ma Annabi yana cikin sahabban shi zaune, diyarsa ta aiko masa cewa manzo Allah ka zo, jikan ya ka bata da lafiya, zo ka ga halin da take ciki. Annabi ya ce ki yi addu'a. Annabi ya ce abin da Allah ya ba da nashi ne, kuma in yi ansa nashi ne, a yi haƙuri a dangana ga Allah. Ta ce ya manzo Allah ne taso ka taho. Ya shi ke kiran shi ya zo ya ga jikan yasa. Annabi ya ce masa sahabbansa ku tashi mu tafi. Duk aka tafi aka raka shi gidan ƴaƴan shi da jikokin shi, yake bibiya ga wani hali suke. Haka yake zuwa gidan sahabban shi, wanda in ya so yana iya zauna kowa ya ce a kirawo mishi da gudu kuma mutum za a kawo. Ba sahabban shi ba, wata lokaci lokacin da za a Abu Quhafa mahaifin Sayyidina Ali, lokacin da aka zo da shi zai musulunta, ya tsufa duk jikin shi furfura ce, ƙashin ya yi rauni saboda yawancin shekaru. Aka ce bari a kawo shi, Annabi ya ce a'a, ya ce a bar shi can inda yake, ni bari in je in iske shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kasantuwar ko ba komai mahaifin abokinsa ne sai na ga manyanta, amma Abubakar Siddiq ya ce ya manzo Allah wallahi ba kai za ka je ba, shi za a ɗauko a kawo gurinka saboda darajar ta Annabi. Amma kuma mu kalli yadda Annabi ke bibiyar gidan sahabbansa, manyansu da ƙananunsa, saboda me? Saboda ya karya lagon shi, ya karya ɓata zumunta da ke tsakanin al'umma. To shi yasa lallai wannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi a tsakanin mu yau mu gyara. Da hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce la yadkhulul jannata qati'u. Hadisin Bukhari da Muslim. Annabi ya ce duk mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Duk mai yanke zumunta babu shi babu shiga aljanna. Haka nan ya ku bayan Allah, yana daga cikin abin da ke sabbaba faɗuwa, faɗaɗa da bunƙasar fitintunu a wannan lokacin ba, wallahi yanke zumunta.
Bari yau akwai yanda rashin jituwa takan sa ɗan uwa yana dakon wata musiba, wani bala'i ya faɗa ma ɗan uwansa. Ɗan uwa yana jin ciwo ya ga ɗan uwansa ya samu ci gaba, ya samu ɗaukaka, ya samu wani girman daraja, ya samu lafiya ko wani rufin asiri. Ɗan uwa bai sai ya ga ɗan uwansa cikin wannan yanayi. Ya fi sai ya gan shi ya tagayyara, abin da zai ci ya fi ƙarfinsa, gidansa ya kasa rufe asirin gidansa, zai tallafa don a tona asirin ɗan uwansa. Yau ba haka muke wannan rayuwa. To wannan yana daga cikin babbar musiba. Shi yasa Allah ya ce fa hal asaitu. Shin me kuke tsammani idan kuka saba, in tawallaitum, in kuka juya baya, an tufsidu fil ard, dan ku ci gaba da barna a ban kasa, wa tuqaddu arhamakum, ku yanke zumuntar da ke tsakaninku. Allah ce to masu wannan ɗabi'a, masu yaya ta barna a ban kasa, masu yanke zumuntar da ke tsakaninsu, Allah ce ulaika allazina la'anahumullah, ulaika allazina la'anahumullah. Allah ce masu wannan ɗabi'a su ne waɗanda Allah ya la'anta, su ne waɗanda Allah ya tsine ma albarka. To mutumin da Allah ya ce ya tsine mai albarka, wani albarka zai samu kuma a cikin rayuwa? Wani jin daɗi zai samu a ciki? Wani natsuwa zai samu a ciki? Allah ya ce wa asammahu, da haka Allah ya kurutar da su, ko an faɗi gaskiya ba za su ji ba. Wa a'ama absarahum, ya makantar da ganin su, ba za su iya ganin gaskiya ba, kamar yadda ba za su iya jin gaskiya ba. Saboda me? Saboda ta riga ta yi tauri a tsakaninsu na ɓacin dangantakar da ke tsakaninsu. Ba a jituwa, ba a gama ciki, ba a zaman lafiya. Shi yasa ɗan uwa, idan muna so mu magance wannan abu na abin da ke kawo rashin jituwa a tsakanin al'umma, aka ce asalin abin guda uku. Kila duk sanda ai faru, kila da wanda aka ɗaukaka ne da wanda aka ɗaukaka wani aka shi. To babban abin da ke kawo rashin jituwa, wani lokacin idan Allah ya yi ma wani baiwa sai fara alfahari da wani abin da Allah ya yi. Wanda kuma aka ce ko duk da nau'in alfahari haramun ne a ko'ina a cikin rayuwa, amma mafi inda alfahari bai yi ba, zunubin shi ya fi girma, lamarin ya fi zama abin ban mamaki da abin ban al'ajabi, shine ta yaya za ka yi alfahari ga ɗan uwanka wanda in takama za ka yi duk abin da kai ne shi, to shi duk abin da kake ganin kana, to wannan fa shi ne kai, kamar photocopy ka ne. Saboda in asali ne kila gida ɗaya kuka fito, uwa ɗaya kuka fito, tsatso ɗaya kuka fito, to menene na abatar ne? Menene ka ce kai ga ka? Ba wani abu, saboda wanda zaka ce ba kai ga ka, shi ma shi ne kai. To kaga wannan sai mu ce gane ashe alfahari ba abin ba. Kuma gyara alaƙa lamari ne mai girma da duk inda za a je a ce a jawo kafirai zuwa musulunci, za mu ga sai an kulla alaƙa ne. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kalli da Annabi ya aika ya jagorantar da Ja'far dan Ali dan Ja'far bin Abi Talib, da ya je Habasha, Ethiopia, wajen Najashi, farko abin da ya fara gaya ma Najashi shine dangantakar manzon Allah. Sai dai sai an san su wane ne alaƙa shi, ɗan uwan shi da dangin shi, su ake tare da shi. Ja'far ya fara gaya ma Najashi, kuma yau ka gobe da wannan Najashi ya shiga musulunci. Kuma idan muka kalli Mughira bin Shu'ba a lokacin da yake tattaunawa da wakilin Kisra, Kisra kuma shine sarkin Farisa, Iran a wancan lokacin. Iran yanzu, tunda wancan lokacin tana da faɗi da ƙarfin Iran a yanzu. A lokacin da Mughira bin Shu'ba yake tattaunawa da wakilin Kisra din, yana bayanin manzo Allah, sai ya fara bayanin dangin ƴan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Abu Sufyan suka tafi Rum, Italiya kenan, wurin sarki Hirakal, farkon abin da Abu Sufyan ya fara gaya ma Hirakal shine danganan manzon Allah. Saboda tafiya shi yasa wani mahaifi da yake so ya nuna ma ɗan ƴaƴan shi hanyar tsira, sai ya tattara su. Kafin ya tattara sai ya ɗauko karare, sai ya miƙa ma kowa kara guda ɗaya, sai ce kowa ya karya. Duk wanda ya riƙe nashi karen ya lankwasa sai ya karye, duk wanda ya riƙe nashi ya lankwasa sai ya karye. Sai da suka gama karya su, sai ya tattara su guri ɗaya, sai ya ɗaure, sai ya miƙa ma babban, sai ya ce karya. Da babban yayyaye ya kasa karya, ya ce miƙa ma ɗan uwa, kuma da aka bi baki ɗayan su ba wanda ya iya karya, sai ya ce to iya kawo abin da zan muku kenan. Mana kowa shi kaɗai za a iya rusa shi, amma sanda kuka haɗa kanku ba mai iya rusa. To wannan shine abin da har kullum duk sanda mutum zai koma gefe ya ga ɗan uwansa ba abokin mu'amalarsa ba ne, to duk wanda za ka yi mu'amala da shi yana kallon ka a wawa, dan ya san alaƙar ka da ɗan uwan ta fi alaƙar ka da shi. To in har alaƙar ka da ɗan uwan ta ɓaci, shi ma in yana da amana ba zai saki amana da kai ba, dan ya san wanda ya ɗan uwan shi Ko ya ƙi uwar shi da mahaifinsa, gobe da gudu zai ƙi shi. Saboda ɗan uwantaka ta musulunci su ne ta jini shine wanda bayan annabi ya fara haɗa alaƙa ta ƴan uwantaka, bayan an yi hijira tsakanin muhajirai da ansarai, har ya zama to in mutum ya mutu ɗan uwanshi zai ci gado. Sai ga aya ta zo, wa ulil arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah. Allah ya ce a ɗan uwa na jini su ne gaba, sashen su kuma su ne mafi ɗaukaka ga sashe. Ma'ana yanayin wanda ya fi kusa da kai, irin yadda girman darajarsa take a tattare da kai, wanda ko mutuwa kai yana iya koma gefe, in ta juya ta juya yana iya cin gadon ta. To mutumin da ko ba ka da rai yana iya dukiyarka ta zama tashi, shi zai sa ka a to yaushe kuma za a ce yanzu ana da rai ka yanke alaƙa tsakaninka da shi, wanda duniyar da ta sa ka yanke alaƙa da shi a shirye take gobe daga bayan ku kai da shi din baki ɗaya. Ai kai ne na shekara jiyan da kuma shaitan ya kulla nufin shi ga ya bata tsakanin yan uwantaka. Shi yasa na farko abin da ke jawo shi shine alfahari ga wanda Allah ya yi wa wata ni'ima a cikin sauran yan uwan shi, kila lafiya ta wadata, lafiya ta mulki, ta kuɗi, ta wani abu wanda kuma bai kamata ka yi alfahari wa ɗan uwanka da danginka. Na biyu, ga wanda shi kuma aka yi fifita wancan a kansa, shi ma matsalar hasada, wanda kuma ƙa'ida na rayuwa Allah bai yi duniya don ya daidaita kowa ya zama ɗaya ba. Ko da ƴan gidanku za ka tara, in ku 10 ne, za ka kila wancan fari ne, wannan baki ne, wannan dogo ne, wannan gajere ne, wannan mace ce, wannan namiji ne. Yanda Allah ya bambanta a wajen halittar haka, tun kowa na cikin ciki ya bambanta a wajen arzikin da za a yi ma kowa. Kuma da yawa wani za ka ga kana mai hasada ga abin da aka bashi, kila da za a zauna naka ni'imar ta fi tashi. Wani kana masa hasada, kila an bashi dukiya, amma kai an baka zuri'a, kila shi ba a bashi wadatar zuri'a. Kila wani kana masa hasada an bashi mulki, kila da za a je a auna ku an baka lafiyar da shi ba a bashi ba. Sai dai kai kila naka saboda ka manta irin ni'imomin Ubangiji, sai ya zamanto ka manta da irin ni'imar da Allah ya ma, kana hasada ga ɗan uwanka bisa ni'imar da Allah ya masa. Wannan shi dai ne na biyu, hasada, wanda hanyar magance wannan gaba a tsakanin al'umma shine mutum ya daina hasada, ya nema daga falalar Allah. Na uku, wanda kuma baki ɗaya suke tarayya, shine jahiltar addini, da shi wanda aka ba da wanda aka fifita wacce aka yi shi. Duk abin da ke haddasa haka wani lokacin jahiltar addini. Dai mutum ya fahimci addini, ita karan kanta duniyar baki ɗaya a nawa take? Nagartattun bayi an miƙa musu duniyar ma sun kita. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi duniyar baya so. Sahabbai da suka gani sahabbai shi an ba su duniyar sun ki so, saboda sun san duka duniya a nawa take. Ka tsaya ka zauna da mutum ka yi shekara nawa ne, kila in an daɗe an daɗe shekara 100. Shi yasa ake ta ƙarni shekara 100 ba mutum ba har tsare kun shi ma babu su. Duk iyaka abin da za a cikin shekara 100 an gama. Kuma kila a cikin shekara 100 ma ko mutum yana da shi, in ma an mai tsawon ya kai shekara 100, yana ji yana ganin kila sai dai wasu suna juya rayuwar, ba shi ke juya ba, sai dai in an juya an juya a dan ce a kula da shi, a kula da shi, a jawo shi ya sha iska a maida shi ya huta, a jawo shi ya sha hantsi a maida shi, rayuwa haka take kuma. To mutumin da ya fahimci haka a cikin rayuwa, menene da zai sa shedan ko buge-bugen duniya da sa mutum ya riƙa yanke alaƙa da ɗan uwantaka da ke tsakanin shi da ɗan uwansa? Wannan lallai ɗan uwa babban laifi ne da ya kamata mu gyara a tubali na farko, ƴan uwantaka mu ta dawo kafin mu dora. Kuma da wannan sai zama to shine hanyar magance irin wannan ɓannar da tashin hankulan da ke faruwa a ban ƙasa. Muna fata Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sulhunta tsakanin mu da ƴan uwanmu. Duk waɗanda ba sa zaman lafiya da ƴan uwansu, Ubangiji Allah ya sulhunta su. Waɗanda suke zaman lafiya, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.